Nuhu Abdullahi ya yi armashi fiye da kowane bikin da ake yi a masana'antar Kannywood na aure, ganin yadda aka shirya bikin. Rashin zuwa bikin Nuhu Abdullahi da Nafisa ta yi ya janyo mata magana. Jaruma Hafsat Idris ta tuni da mahaifinta bayan shekara ɗaya da rasuwa. Cikin farin ciki, jaruma Rahama Sadau ta wallafa hotunanta yayin cikarta shekara 27. Dakta Aminu Saira ya sa gasa kan hotonsa da Ali Nuhu. Bikin Nuhu Abdullahi ya yi armashi fiye da kowane bikin da ake yi a masana'antar Kannywood na aure, ganin yadda aka shirya bikin. A ranar 4 ga watan Disamba na 2020 aka ɗaura auren a masallacin Afirkan da ke Nasarawa GRA Kano, misalin ƙarfe 2:08, wanda abokan arziki da masoya suka halarci ɗaura auren. Washe garin auren an yi biki inda jama'a suka taru, haka kuma ranar auren aka sake yin bikin dina, har ma ranar Asabar an sake yin wani bikin. Kamar yadda bikin ya zama abin sha'awa a shafukan sada zumunta da kuma farin jini a wurin al'umma, zaman aurensu ya zama abin sha'awa kamar haka. Allah ba su zuriya na gari, amin. Rashin zuwa bikin Nuhu Abdullahi da Nafisa ta yi ya janyo mata magana. Kusan kowane jarumi a masana'antar Kannywood ya halarci bikin wadda aka ɗaura a masallacin Afirkan Nasarawa GRA da ke Kano da misalin ƙarfe 2:08, sai dai ba a ga jaruma Nafisa Abdullahi cikin waɗanda suka halarci bikin dina da ma sauransu ba. Jaruman dai ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram wanda yana nuna tana ƙasar Egypt. Wannan hoton ya ja hankali ƙwarai da gaske. Ta samu yabo da dama domin kuwa tana da masoya. Ganin yadda suka fito a fim mai dogon zango mai suna Labarina, wadda gidan talabijin na Arewa 24 take nunawa. Nuhu Abdullahi wadda ya fito a matsayin Mahmud, saurayin Nafisa Abdullahi a matsayin Sumayya a fim ɗin. Mahmud ya yaudari Sumayya a cikin fim ɗin, haka ake gani ta gudu ƙasan Egypt ne saboda auren jaruma. Wani comment ɗin da muka samu cikin harshen Turanci aka yi ma Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi, yanzu na samu dalilin da ya sa kika tashi zuwa ƙasan Egypt Cairo, saboda Mahmud ya ci amanar ki, kuma ba za ki iya jura zafin ganin shi ba ya yi aure ba. Inda Nafisa Abdullahi ta amsa da cewa Sumayya aka ci amana, wannan Nafisa Abdullahi ne. Aka sake mayar mata martani cewa ina son salon rayuwarki sosai. Jaruma Hafsat Idris ta tuni da mahaifinta bayan shekara ɗaya da rasuwa. Shekara ɗaya kenan da rasuwar mahaifin fitaccen jarumar Kannywood Hafsat Idris, inda jaruman ta yi tuni da mahaifin nata tare da masa addu'an Allah ya ji kansa.
Jaruman ta wallafa wani bidiyo ne a shafinta na Instagram inda tana cewa Allahu Akbar. Yau mahaifina ya cika shekara ɗaya da rasuwa. Allah ya ji kansa da gafara. Allah sa yana cikin rahamar Ubangiji tare da dukkanin musulmi suka riga mu gidan gaskiya. Amin. I really miss you, father. Ga bidiyon da ta wallafa kamar haka.
Bani da kowa sai ka yi ma aiki, bani da kowa sai ka yi ma aiki, bani da komai sai ka yi ma aiki. Ya Rasulallah Habibi, bani da kowa ban da komai, kai na kama almukutari. Fara a farkon da za na fara sai na kira ka rabu tabara, al'azaliyun al'amaliyun gani yau ma.
Cikin farin ciki jaruma Rahama Sadau ta wallafa hotunanta yayin cikarta shekara 27. Jaruma Rahama Sadau ta mika godiyarta ga Ubangiji da ya albarkace ta da karin shekara ɗaya a rayuwarta. Rahama Sadau ta bayyana cikarta shekara 27 a ranar 7 ga watan Disamba na 2020 ga masoyanta da masu bibiyarta a kafafen sada zumunta. Ta wallafa hotunanta ne masu kayatarwa cike da farin ciki da annashuwa ganin wannan babbar rana ta rayuwarta. Jaruman fina-finan Hausa Rahama Sadau tana da dalilai masu yawa da za ta gode wa Allah da ya bata ikon karin shekara ɗaya a duniya. A ranar Litinin ga watan 7 na Disamba, jaruman ta cika shekara 27 da haihuwa kuma ta wallafa labarin ga mabiyanta da masoyanta a shafinta na kafafen sada zumunta na zamani ta Instagram. Bayan da ga annobar corona da ya lalata tattalin arzikin duniya, jaruman ta bayyana ci gaba da nasarorin da ta samu a shekarar da. Ta ce cikin kalubalen da ta fuskanta a wannan shekara har da hotunan da ya janyo cece-kuce iri-iri kwanakin baya. Ta ce hoton ya janyo mata caccaka ta kowane kafafen sada zumunta, yanzu kuwa kamar an yi ruwa an ɗauke. Hakika ta samu nasarar damar jure wannan caccakar, babban dama ce da Ubangiji ya ba. Darekta Aminu Saira ya sa gasa kan hotonsa da Ali Nuhu. Fitaccen darekta kuma darektan Labarina wadda ake nuna a talabijin na Arewa 24 ya sa gasar 100,000 akan hotonsu da Ali Nuhu kan wanda ya canka me Ali Nuhu yake faɗa masa. Daraktan ya ɗauki hoton ne a bikin jarumi Nuhu Abdullahi, inda hoton yana nuni cewa Ali Nuhu yana faɗa masa wani abu. Abinda Ali Nuhu ya faɗa masa shi yake so a basa amsa. Duk wanda ya faɗa abinda Ali Nuhu yake faɗa masa akan hoton zai bashi 100,000. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa cikin awa 24 duk wanda ya fara cankar abin da Superstar Ali Nuhu yake faɗa min yayin ɗaukar wannan hoto zai samu kyautar 100,000. Broda, kai nake so ka biya kuɗin sarkin wakan san Kano, ba a yarda mutum ya faɗi amsa sama da ɗaya ba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Jarumi Lawan Ahmad na masana'antar fina-finan Kano. Ina so in yi amfani da wannan dama in wayar ma mutane kai akan duk labarai na ƙarya da ake yadawa a kaina na cewa 'yan ta'adda ko ɓarayi sun tare mu sun harbe ni. To ni babu abin da ya samu bai faru da ni, ina nan lafiya ta kalau. Kuma duk waɗanda suke yada waɗannan labarai na ƙarya su sani Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan ka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, lallai cewa zaka mutu, cewa to ka faɗi alkhairi ko ka shiru, ka yada abin alheri ba yada abin wanda na sharri ba. Kuma faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk.
Duk abin da mutum ya aikata in dai na alkhairi ne, to zai gani a rayuwarsa ko kuma a makwancinsa ko kuma a ranar tashin alkiyama. Idan mutum ka aikata sharri, duk abin da ka aikata a duniya sai ka gani sannan.